To lalle akwai addu'o'i masu dama da za mu yi domin neman kariya da tsari daga sharrin shaiɗan, kuma hanyoyi dama guda biyu ne ake bi wajen kariya daga shaiɗan. Hanya ta farko, jajircewa wajen ibada. Hanya ta biyu, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka jajirce da duk wata ibada da ka san za ta ƙara maka imani, za ta kusanta ka ga Allah, za ta kuma taimaka maka wajen samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu, mu dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Idan shaiɗan yana maka waswasi, yana jan hankalinka, to ka dinga neman tsarin Allah da kariyarsa. Idan zaka karanta Alkur'ani, ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka babban abin da yake karya shaiɗan shine mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka malamai suka ce neman tsari yana da rukunai guda huɗu. Na farko, almusta'izu, shi wanda yake neman tsarin. Na biyu, almusta'azu bihi, wanda ake neman tsarin da shi. Sannan na uku, almusta'azu minhu, wanda ake neman a nemi tsarin da kariyar daga gare shi, wato abin da ake tsoro ɗin. Sannan al-isti'aza, ita kanta isti'aza ɗin da sigar da za a yi ta. Sheɗan yana da tarko guda biyu da yake saurin fautar ɗan adam da su, ash-shahawatu wa shubahatu. Yakan ja wani da sha'awoyi, ya sa maka sha'awar kaza, sha'awar kaza, sha'awar kaza. Babban tarkon sheɗan shine sha'awoyi da yake sa mana muna son kaza, ba mu da hali, mu bi hanyoyin da bai dace ba mu yi. Hanya ta biyu, shubuhohi. Ya ta kawo maka shubuhohi, yana ka baka hujjoji da dalilan da ba na tabbas ba, dalilai waɗanda suke ‘yan garau-garau, kuma mutum ya ginu akan waɗannan dalilai marasa tabbas, ya je ya dinga taɓar gaza a cikin addini, yana ga kamar yana da wata kariya. To waɗannan su ne hanyoyi ko kuma tarkon shaiɗan guda biyu. Kuma shaiɗan kullum yana so ya nasara da mutum ne ta hanyoyi ɗayan guda shida. Na farko, ya sa ka kai shirka. Idan Allah ya tsare ka ba kai shirka ba, sai ya ƙoƙarin sa ka a hanyar bid'a. Idan Allah ya tsare ka baka bid'a, sai ya sa ka a hanyar kaba'ira, to mugga muggan zunubai. In ya ga Allah ya kare ka daga nan, sai ya sa ka a hanyar ƙananan laifuffuka, wanda za ka yi ta yin su baka ganin girman su har su tare da yawa su halaka mutum. Na biyar shine ya zo mutum ta hanyar da zai mantar da shi ko ya shagaltar da shi ko ya ɗauke hankalinsa, yana zaman baza, zaman kashe wando, baya aikin komai. Don haka daga nan sai waswasi ya zo ya shige shi. Waswasin nan wani ya zama ya shafi aƙidarsa, wani waswasin a cikin ibada, wani waswasin a cikin mu'amala, wani waswasin a cikin halayyar mutum. Kaga mutum yana kokwanton ma Allah da ya halicce shi. Duk shaiɗan yana iya zuwa mutum ta nan. Sannan ya ga nan bai ba, sai ya biyo mutum hanya ta bakwai, shine ya raba hankalinsa. Duk abin da ka fara na kirki ko na arziki baka karewa. Mutum ya ce yau zai shiga neman ilimi, sai ya fara sai ya ce wani fannin yafi, ya koma wancan fannin, sai ya fara sai ya ce wancan yafi. Mutum ya kasa zama tabbas akan abu guda, ya ƙare rayuwarsa kaf bai iya abu guda ba. To duk shaiɗan yana fitowa mutum ta nan. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare ki daga sharrin shaiɗan. Kuma a ci gaba da yin ibada da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah zai kawo miki kyakkyawan mafita, kamar yadda Allah ta'ala ce wa may taqillaha yaj'al lahu makharajan. Wanda ya ji tsoron Allah, to duk bala'in da ya taso masa Allah zai bashi mafita. Wa may taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda yake jin tsoron Allah, yake kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sanya lamarinsa ya zamo cikin sauƙi.